Kuma Muslim Muslim, kuma Muslim Muslim ko Muslim Muslim. Amma kuma ana wata ne sai ga wata. Jiyan na yi magana na ce wannan abun idan ba a sa baki ba zai iya affecting ɗin aikin hajji. To kuma sai gashi an waye gari da ƙarin kuɗin aikin hajji, wadda kuɗin aikin hajjin nan roƙon da muke ma gwamnati shine ta saka tallafi a wannan aikin hajji. Amma idan ba a saka tallafi ba, to fa zai wahala a samu masu zuwa aikin hajjin nan. Kujeru na san da aka ba ma Najeriya ba su cika kasa 60,000 ba, ko ma fiye da haka. Amma ina jin kwata-kwata waɗanda suka ba da kuɗi suka ajiye miliyan 4 da ake magana, ba na jin sun wuce 40,000 ko da biyu zuwa uku duk Najeriya gaba ɗaya. Saboda a wancan ma da aka yi ɗin a miliyan 4 kenan ko da wani abu, mutane sun kasa biya, kujerun kuma suna nan a ƙasa. To yanzu sai aka zo wanda ya ba da miliyan 4 da wani abu, ana neman sa da ya cikata miliyan 1.900, zai kama miliyan 6 kenan da wani abu, saboda gwamnati ta cire maganar tallafi. Sa'an nan kuma wanda kuma yanzu fresh zai fara, da bai ba da ajiya ba, yanzu yake son ya fara, to shi kuma kusan kudinsa miliyan 8 ne da wani abu, saboda babu tallafi. To roƙon da muke yi ma gwamnati shine alhazan nan idan an samu 80,000 ma suka biya misali, yanzu dan ka ɗauki tallafi ka ba wa mutum 80,000 sun je aikin haji, a cikin 'yan Najeriya nawa ka ɗauka? Ai kusan kamar baka yi ba wani abin da aka yi. To amma 'yan waɗannan mutanen da suka yi niyya a ce cewa za a cire musu tallafi, tallafin gaba ɗaya da za a musu idan ka ɗauko shi nawa ne da gwamnati ba za ta iya ba? Nawa ne gaba ɗaya? Ba yi da wani yawa, sai dai kawai in ba za a yi ba. Kaga in ba za a yi kuma babu yanda za a yi. Kuma gashi ana ta cewa Muslim Muslim. To ni dai ban gane Muslim Muslim din ba. Ana ta cewa Muslim Muslim. To in Muslim Muslim ne kuma me yasa ba zai ba da tallafi aikin hajji ba? Kuma abin da za ku kula da shi shine yawan alhazai a Najeriya ya ƙare a arewacin Najeriya ne. Ba mu ce kudu ba a zuwa ba, amma majoratin alhazai da suke zuwa aikin hajji mafi yawansu daga jihohin arewacin Najeriya suke fita. To su ne ba a san tallafawa ko me? Saboda haka kiran da muke shine gwamnati ta dawo ta sake tunani. Ka zo ka yi jawabi ba kai ba gindi lokacin da aka rantsar da kai. Ka zo ka ce subsidy has gone, haka kawai baya cikin rubutun ma. Ba mu san ko kana cikin hankalinka ko baka cikin hankali ba mu gane ba. Has gone, has gone kawai shikenan, ba mu gane abun ba. Yanzu an zo wannan maganar aikin hajjin kuma sai aka zo tun da can ba a gaya wa mutane ba don su shiri. Tun da can da ya kamata a ce duk alhajin da ya fara ba da ajiya tun a wancan lokacin ya kamata a ce a gaya masa. Yanzu ka zo ka sake an ce maka miliyan 4 da wani abu kuma ka yi ƙoƙarin ka ba da. To yanzu an sake fitowa da wani abu kuma lokacin aikin hajjin ya karato. Sannan ina jin time ɗin ma da ake cewa ka ba da wannan cikaton miliyan 1.900, ba na jin ya kai sati 2 ko sati 3. Date ɗin da suka bayar ka cikata wannan kuɗin ma, to idan baka cikata ba ya za a yi? Yanzu ashe gwamnati ba za ta iya tallafa ma alhajin da zai je aikin Maka ba, a saya masa wannan dalar ba za a iya ba yanzu. Ba kuɗin da gaske ne babu? Ba za a iya taimakawa ba? Kuma Muslim Muslim? Kuma Muslim Muslim ko Muslim Muslim? Ba mu Ba mu san wanne ne ba a ciki. Ya kamata gwamnati ta kalli wannan, kuma duk mukarrabanta ya kamata su je su gaya mata wannan halin ba zai kai ta ko ina ba. A gaya mata gaskiya. Mu tun da anan muke kuma gardawa ne, kasan kallon gardi ake mana kullum, gardawa. Mun yadda, mun yadda, don ni na yi gardatab ma, ba wai wani abu ne, na yi ta. Amma abin da muke gaya muku nan shi ne tabbas, ko kuna so ko ba kwa so, kuma shi ne ƙaunar da ake muku. Wani da zai zo kai ba na son abin nan kaji, wani da zai zo yana maka fadanci, ya ce ma kaza da kaza, ya ce maka gari ya yi kyau, ƙarya yake yi, gari bai yi kyau ba. Mu gaya maka mu gaskiya malam. Kana gwamna ko kana wani abu ko kana shugaban ƙasa, wani ya zo ya shirya ma ƙarya ya ce wai gari ya yi kyau, ba wani garin da ya kyau, ƙarya suke wallahi. Kowa ya san wahalar da ake ciki. To akan wannan wahalar kuma an zo an ce gashi. Kuma ko na jiya ma da muka yi magana cewa babu bizar, ba za ka zargi Saudiya ba. Wallahi idan ka san abun ba za ka zargi Saudiya ba. Wasu kamfanoni ne da agent agent su suka yi kutsen da bai kamata ba aka tsayar da Najeriya. Daga cikinsu ne. Saboda haka in an san masu laifi a hukunta su, waɗanda ba su da laifi a bar su su yi aikin. Haka duniyar take dama. Amma ba za ka zargi Saudiya saboda ta hana biza ba. Akwai abin da aka yi mata. Idan ba a yi mata komai ba da me yasa suke bayarwa? Rana guda za ka iya samu an ɗora biza sama ta mutum 1000 wanda za su shiga Saudiya, kuma za a ba su bizar. To yanzu me yasa aka tsaye da ita? Wasu sun zo sun yi abin da bai kamata ba, sun yi ma ƙasar Saudiya ɗin kutse, an jibga wasu mutane sun yi shuru a can sun ƙi fitowa. Saboda haka su kuma suka ga abin ya yi yawa, aka kawo waɗannan abubuwa. To yanzu ga aikin haji yadda ya dawo, a kuma tsadar da mu dai kiran mu a nan shine muna kira da gwamnati ta saka wannan tallafi domin waɗanda suka biya aikin nan su samu su je. Amma ni yanzu abin da nake ji a raina, kamar yadda jiya na gaya muku cewa ejan ɗin ma kansu wasu daga cikinsu za su yi asara. Ai na ba da misali da gidajen da suka kama, kuma Balarabe an riga an gama da shi, yanzu bai samu biza ba, baka je ba, to wannan ruwanka ne shi a wajensa, ruwanka ne da kai da mutanenka. Wanda ya biya kuɗi ya biya aje a masa biza, wala Allah shi fa ba zai iya haƙuri ma ejan ya ce ya yi asara ba ko a raba asara, sai dai ya ce a dawo masa da kuɗinsa. So kaga ejan ɗin kansa shi ma yanzu ya shiga wani hali na daban. Amma kuma daga cikinsu ne ake samun waɗanda ba su da kirki, suke kutsen da bai kamata ba, kuma sannan a zo a samu wannan matsalar. Saboda haka akwai matsaloli da yawa da aka kira mu daga gwamnati shi ne wannan tallafi ya kamata a saka shi, kuma ya wajaba waɗanda dai duk suka yi ƙoƙari suka ba da kuɗinsu, to ya kamata a ce a bar su a haka su je aikin hajjin, a bar su a haka ba sai sun ƙara komai ba, gwamnati ta cika ta sauran. Alabashi wata shekarar in za a yi a san abin da za a yi. Amma a yanzu mutumin da ya zuba miliyan 4 da wani abu, kuma yanzu ka zo ka ce masa ya kawo miliyan 1,900,000, da ka san abin da ya sayar ya samo kuɗin? Ai baka sani ba. To yanzu idan ka zo kana cewa sai ya yi wannan, in ba haka ba za a dawo masa da kuɗinsa, to akwai matsala. Kuma da kanmu wani lokacin da gwamnatoci ake ta yin abubuwa, kaga yanzu shi watakila wanda ya biya ko ya sani ko ya gane ko bai gane ba, zai je ta wasu maganganu ne, ko jan Allah ya isa ko faɗan wasu abubuwa duka. Kuma ba mamaki Allah ya bi bayansa akan wasu abubuwa don kamar ba a masa haƙƙin da ya kamata ba. So gwamnati su ji tsoron Allah su gyara wannan al'amari. Kuma ni ban ga dalili ba don ka ɗauki kuɗin 'yan ƙasa ka saka musu tallafi. Kuma ni tallafin man fetur ɗin ma ni ban ga dalilin cire shi ba, ban ga dalili ba, tun da da an ce ai wasu 'yan tsiraru ne suke Amfana da shi, da haka za a cire shi sai majority su amfana. Ashe ba mu gane karatun ba ne, mu ne 'yan tsirarin. Wallahi ba mu gane karatun ba a wancan lokacin. Ashe mu ne 'yan tsirarin waɗanda ba mu da mulkin komai a hannunmu, mu ne 'yan tsirarin, mu ba mu gane ba. Shikenan aka galo, shikenan sai suka cire, suka ce na 'yan tsiraru ne. Yanzu mun dawo mu ne 'yan tsirarun, mu muke ɗanɗana kudar mu. Su kuma waɗancan da su ba yawan suke da shi ba, kowa an masa abin da yanzu dai a ce maka ɗan majalisa yana hawa mota ta miliyan 200, ai ka san kenan ashe wato dama mu ne 'yan tsirarin. Su kan ai ba 'yan tsiraru ba ne kenan. Tunda kamar labarin da na ji haka aka ce an saya musu motoci ko na miliyan 200 ne, kamar dai haka. Ko ku ba ku ji ba ko? Na? To kaga yanzu mutumin da ya san a ƙauyensu akwai mai hawa jaki, ka san a ƙauyenku akwai mai hawa jaki, kuma shi ya zaɓe ka, kai kuma ka je ka hau motar miliyan 200, kuma ka bar a ƙauyenku wanda ya zaɓe ka yana hawa jaki, ai ina ga ba kai kama da mai hankali ba, kamar dai baka da hankali. To kuma an ji baka da hankali, gashi har gare da jamfa da zanna kake sakawa, kaga kenan akwai hankali ko? To amma dai abin da ake baya kama da hankali kuma, saboda wasu ƙasashen duk ba haka suke wannan wasu. So Allah a kula da waɗannan al'amura, gwamnati ta saka wadda tallafi a samu yadda za a yi. Mu wannan shine shawararmu kuma da kuma fatanmu. Za mu shiga sabuwar sura, sura ta 18 mai aya 100.
Allah ya mallake shi. Allah shi ke da mallakinsa, shi ke da mallakin duniya, shi ke da mallakin lahira. Walillahi al-akhiratu wal ula. Allah shi ke da duniya, shi ke da kuma wa lahira, shi ke da mallakan komai, shi ke da arziki, shi ke da talauci, shi ke da komai, duk Allah yake da shi. Shi ke raba arziki, shi ke talautawa, shi ke kashewa, shi ke rayawa. Wa annahu huwa agna wa aqna, wa annahu huwa amata wa ahya, wa annahu huwa adhaka wa abka, wa annahu huwa rabbu shi'ra. Sai yasa ya ce wa anna ila rabbikal muntaha, ka sani cewa ƙarshen lamarinka yana ga Ubangiji ne. Wa annahu huwa adhaka wa abka, Allah shi ke sa ai kuka, shi ke sa ai dariya. Wa annahu khalaqa zawjayn dhakara wal unsa, Allah shi ya halicci ɗa namiji da kuma ɗa mace, ya mace. Wa annahu huwa amata wa ahya, kuma Allah shine yake kashewa, shi ke rayawa. Wa annahu huwa agna wa aqna, shi yake azurtawa, shi ke talautawa. Akwai wani wanda yake da hannu cikin wannan lamarin? Sai sa a cikin suratul Rum ko ya ce Allahu allazi khalaqakum summa razaqakum summa yumitukum summa yuhyikum, sai ce hal min shurakaikum man yaf'alu min zalikum min shay subhanahu wa ta'ala amma yushrikun. Allah ya ce ni ne na halicce ku, summa razaqakum, sanan ni na azurta ku, summa yumitukum, shi zai kashe ku, summa yuhyikum, shi zai raya ku. Hal min shurakaikum, shin daga cikin wanda kuke bauta kuma bayan Allah, man yaf'alu min zalikum min shay, akwai wanda zai iya wannan abin da Allah ya yi? Ya wanda ya je wajen boka ya ce ya samu kuɗi a wajen boka, boka ya azurta shi, to mu da ba mu je fa, wa ya azurta mu? Wanda ya je wajen boka aka bashi ya ce ya samu lafiya, to mu da muka samu lafiyan da mu je wajen bokan ba, wa ya ba mu lafiya? Kun gane karatun? Wanda ya je wajen boka ya ce ya samu maganin haihuwa, saboda haka shi ya gode wa boka, to mu da mu je wajen bokan ba, Allah ya aka ba mu haihuwa ya ba mu. Shikenan magana ya kare. Sai ka gane cewa kai ba zuwa wajen bokanka ba ne yasa ka samu. Idan da zuwa wajen bokanka ne, to mun ba mu je ba, ya kai maka samu. Ka gane cewa kawai Allah shi yake wa, shi yake lamarinsa, kawai ka tsaya ka ba Allah malam. Shi yake mallakan komai da komai. An fahimta? Al-Quddus, kuma Allah shine Al-Quddus, shine wanda yake wato matsarkaki, wanda ya tsarkaka daga dukkan naƙasa, shine Al-Quddus. Duk wani abu da ka sani na naƙasa, Allah ya tsarkaka daga gare shi. Kaga Allah baya bacci, bacci na ƙasa ce, baya gengedi, gengedi na ƙasa ce. La ta'khuzhu sinatun wala nawm, gengedi baya kama Allah bare bacci. Sannan kaga shi Allah baya da ɗa, Bai haifa ba kuma ba a haife shi ba. A wajen Allah nakasa ne ya haihu. A wajen Allah nakasa ne a haife shi. Huwal awwalu wal akhiru, shine farkon wanda bayi da farko, shine ƙarshen wanda bayi da ƙarshe. Ko ba haka ba? Wannan labarin sewa sai ga Allah. Ya tsarkaka daga dukkan abin da ake jingina wa Allah nawa na nakasa. Duk abin da ka sani ba a jingina wa Allah. Shi yasa akwai wasu kalmomi da in Allah ya faɗa sai a juya ma'anarsu, ba za a faɗe su direct ba. Misali, Allah ya ce wa yamkuruna wa yamkurullah, suna wa Allah makirci, shi ma yana masa makirci. Jingina wa Allah makirci na ƙasa ce ko ba na ƙasa ba? Sai mu ce wa yamkuruna wa yamkurullah, suna wa Allah makirci, shi kuma Allah yana mayan musu dawa. Innal munafiqina yukhadi'una Allah wa huwa khadi'uhum. Munafikai suna yaudaran Allah, shi ma yana yaudaran su, yana mayan musu dawa sakamakon yaudarar su. Allahu yastahzi'u bihim wa yamudduhum bi, Allah yana musu izgilanci, suna wa Allah izgili, shi ma yana musu izgilanci. Sai da ce yana mayan musu rawa. To sai a kare Allah da dukkan na ƙasa da za a dangana wa Allah. Akwai abin da girma ne a wajenka, shi kuma Allah tawaya ne a wajensa. Akwai abin da tawaya ne a wajenka, shi kuma girma ne a wajen Allah. Tawaya ne a ce baka haihuwa, shi kuma Allah girma ne a wajen shi a ce baya haihuwa. Kai kuma baka haihuwa na kasa a gare ka, shi kuma girma ne a wajensa a ce baya wa. A ce kai gauro ne baka da mata, da kasa ce gare ka kuma ba ka kasa cewa. Amma Allah shi kuma girma ne a wajen shi ko ba girma ne a wajen shi ba? Bai da mata, Allah kuma baya buƙata. Haka ne? To akwai abubuwa da yawa wanda ka san cewa shi kai kuma girman kai na kasa ce gare ka ko ba na kasa ba. A ce kai mai girman kai ne, kaga mai yawo. Shi kuma Allah girma ne a wajensa, kace shi mai girman kai ne saboda ya isa ne. Ko ba haka ba? Ya isa ne. Za mu zo kan wato ainihin kalmar. Sai sa ya ce al-Quddus, sai ce kuma me? Assalam ko? Assalam yana ɗaya daga cikin sunayen Allah. Shi nan abin da ake nufi da assalam, mai aminci, wanda ya kuɓuta daga dukkan aibu, shine assalam. Al-mu'minul muhaimin. Wanda sannan al-mu'minu shine wanda yake mai gaskata abin da ya shafi saƙon annabawansa da ya aikata shi, da ya aika su, shi kanshi Allah ya gaskata haka. Kuma Allah ya yarda cewa shi kanshi Allah ne. Shahidallahu annahu la ilaha illa huwa wal malaikatu wa ulul ilmi qa'iman bil qist. Ko sannan al-azizu, Allah shine mabuwayi. In an ce al-azizu yana nufin mabuwayi. In an ce buwaya shine ka gagari kowa. Duk wanda ka ji ya ce ya gagara, to akwai wanda ya gagare shi shi ma. Amma shine Allah da ya gagari kowa, ba wanda ya gagara Allah. Wa huwa yujiru wa la yujaru alai. La yusalu amma yaf'alu wa hum yusalun. To kaga Allah ya buwaya. Shi Allah in ya kama ba wanda ya isa ya kwata. In ya kama ka ba wanda ya isa ya ƙwace ka. Amma kuma in aka kama ka Allah ya isa ya kwato ka. An bayyanta? La yus'alu amma yaf'al. Shi Allah ba a isa a tambaye shi a ce dan me yi kaza ba. Amma kuma kai ya isa ya tambaye ka ya ce dan me kai kaza. Kaga wa ke da buwaya? Allah kenan. Cikakken mabuwayi shine Ubangiji subhanahu wataala. Aljabbaru, mun samu al'azizu ko? Sannan akwai aljabbaru wanda shine jabbari, wanda ya fi ƙarfin kowa, wanda ya ƙaharu, ya fi ƙarfin kowa, zai taka ka kuma kataku. Amma duk duniya duk wanda kaji ya ce zai taka shi ma akwai mai taka shi. Haka ne? Akwai na sama da shi. Idan sarki ne akwai na sama da shi. In shugaban ƙasa ne akwai wa? Idan general ne akwai wa na sama da shi. To wa ke sama da Allah? Da aka yin Allah ya taka ka kataku, ba kuma wanda yasa kuma ya taka Allah. To shi yasa yana daga cikin sunayensa akwai aljabbaru ko? Aljabbaru. Shi yasa sai dai ka sa wa ɗanka suna Abdul Jabbar, amma ba za a ce mishi Jabbaru ba, dan sunan Allah ne Jabbaru.
Ba za ka sa wa ɗanka Abdurrahman amma ba za ka ce mishi Rahmanu ba. Sai da ka sa wa ɗanka suna Abdurrazzaq amma ba za ka ce mishi Razzaqu ba ko Rasaki. Shine sai ku duya ku ce Rasaki ko? To gwamma da kuka juya ma'anan ba a san cewa ba ma'anan da Allah yake nufi ba kenan.